Cikin shirin namu na yau za ku ji cewa yayin da al'ummar musulmai ke ci gaba da azumtakar watan Ramadan, to sai dai hukumar Hizba ta tafke wasu kattun gandaye da ke cin karensu babu babbaka a nan birnin Kano. Kazalika masana lafiya na kira ga al'ummar musulmai wajen ƙauracewa shan ruwan sanyi lokacin buɗe baki, wanda suka ce hakan na haifar ga illa ga garkuwar jiki. Wasu fitattun asibitoci a nan Kano sun yi ƙarin kuɗin majinyata da kaso 100 a kowane ɓangare na majinyata, wanda wasu ma'aikatan ke cewa ko yaya aka haihu a ragaya. A dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka ta cikin shirin ƙwaryar ƙira, wanda masu iya magana kan ce mai komai da akwai, fatan dai an sha ruwa lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu, amin. A yau ni Khadija Ismail Ahmad zan gabatar da shirin. Bari mu fara shirin namu daga asibitin Murtala da asibitin Nasarawa da ke birnin Kano, wanda al'umma ke ƙorafi da zargi kan cewa waɗannan asibitoci an samu ƙarin kuɗin majinyata a kowane ɓangare. To sai dai wani ma'aikaci da yake aiki a ɗaya daga cikin waɗannan asibitoci da ya nemi mu sakaye sunan shi, ya ce har izuwa yanzu ba su san musabbabin ƙarin wannan kuɗi ba. Shin daga gwamnati ne ko kuma daga hukumomin asibitoci, wanda suke zargin ko da sa hannunsa aka samu ƙarin wannan kuɗi. To sai dai a nasu ɓangaren al'umma da suke jinya a waɗannan asibitoci sun nuna alhini da wannan ƙari da aka samu.
Muna neman gwamnati da ta daɗa taimaka mana kan komai ma na sha'anin asibiti, ya zamanto komai in an zo a sauƙi ake samun sa a kyauta ba da sisin kwaban ka ba, musamman irin masu wannan cututtuka masu girma. Da Allah da Annabi, gwamna mai adalci, a daɗa taimaka mana. Ƙarin da aka yi kuma duk dai mutane ana ta kukansa gaskiya. Ya kamata gwamna a daɗa shiga lamarin, a tutturo jami'an da ba su san da su ba, a rinka bincike ana taimaka al'umma.
To ni dai abin da zan iya cewa, gwamnati ta taimaka ta na ba mu magani kyauta, ba sai mun sa kuɗi mun siya. Gaskiya na kashe kuɗi, babanmu ya kashe kuɗi ya kai 500,000, banda na abinci kuɗi ya kai 500,000. Muna dai kuka, muna kai kukan mu gare ta ta taimaka mana. Ta dai komai an tashi sai a ce da sauƙi, kuma mun je mu tarar da tsada.
Allah ya kawo mana mafita.
Ni ba na abu ba ne ba, na zo asibiti, asibitin gwamnati ne, kuma za a mun gwaji, sai aka tura ni private asibiti. Aka ce in je a mun gwajin a can, kuma da na je aka ce 20,000. Duk ma asibitin gwamnati na zo, ban ga abin da ya haɗa ni da asibiti da private ba. A to gashi ban ji daɗi ba tunda har yanzu na kasa ba da 20,000 ɗin nan. Duk abin da za a yi a ringa yi a cikin asibitin gwamnati, ai ka san da private ɗin yasa baka je.
To sai dai filin ƙwaryar ƙira ya ji ta bakin shugabar kula da asibitoci na jihar Kano, ta kuma shaida mana cewa su ma ba su san da wannan batu ba, amma da zarar sun yi bincike za mu ji daga gare su. Muna fatan mahukunta za su yi duba kan wannan lamari da ake ciki. Hukumar Hizba da aka fi sani da 'yan sandan ma'aiki a nan jihar Kano sun samu nasarar damƙe wasu ƙattun gandaye da suka ce ai ciwon olsa ke hana su azumi. Wakiliyar mu Amina Yahya Suleiman na ɗauke da wannan rahoto.
Hukumar Hizba ta jihar Kano ta cafke matasa a wani sumame da ta kai a wurare daban-daban a yankin asibitin Murtala Muhammad da kuma titin Kofar Wambai da kuma France Road, Ibo Road da kasuwar Bata da 'Yan Kaba da kuma kasuwar Malam Ƙato. Ana zargin matasan ne da kunnen uwar shegu bayan an sanar da ganin sabon jinjirin watan azumin Ramadan, amma suka ƙi yin azumi a ranar farko. Wasu daga cikinsu sun haɗa da Ɗanjuma Ibrahim mai shekara 20 mazaunin jihar Katsina, inda ya ce ya ci rogo da gyaɗa a cikin kasuwa, yayin da wani mai suna Abdullahi Suleiman mai shekara 33 mazaunin Gezawa ya bayyana cewa ya tashi ne da niyyar yin azumin, amma ciwon ulsa ne yake damunsa, shi yasa bai ɗauka ba. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Hizba, Malam Lawan Ibrahim Fage, ya yi wa filin ƙwaryar ƙira ƙarin haske akan wannan batu.
Wasu mutane daidai kasuwar Sabon Gari suna cin abinci. Da muka je ku, alhamdulillah, wani ɗan kware-kwaren wuri ne muka same su, muka kama su. Aka sake kira ma wani wurin ma muka je muka tarar da wata budurwa ta kawo musu gyaɗa ta marmashe suna da sauransu. Da daidai muka samu muka kama mutum 11, 10 maza, mace ɗaya. Muka taho da su, alhamdulillah, bayan an zo da su gaban mai girma mukaddashin babban kwamanda Dr. Mujahideen Aminu Abubakar, sai aka yi musu tambayoyi, suka an cewa sun yi aikata wannan laifi.
Daga bisani mukaddashin babban kwamandan Hizbar jihar Kano, Dr. Mujahid Aminuddin Abubakar, ya bayyana cewa ba za su ɗaga wa gandaye kafa ba, domin za su ci gaba da gudanar da sumame a lunguna da saƙo na faɗin jihar Kano. To mu dai fatan mu a nan sai dai mu ci Allah ka shirya musulmai baki ɗaya.
To dama an ce rana dubu ta ɓarawo.
A nan kuwa rundunar 'yan sandan ƙasar nan ce ta baiwa takwararta ta nan Kano umarni wajen tsawwala tsaro a makarantun ƙasar nan biyo bayan satar ɗalibai da ake yi a jihar Kaduna cikin makonnin da ya gabata. Wakiliyarmu Maryam Sa'id Tudun Wada na da ci gaban wannan labari.
Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Kano shine bayyana cewa an ɗauki wannan matakin ne domin tabbatar da tsaro ga ɗalibai da malamai da sauran ɓangarorin ilimi a jihar nan. Wannan na zuwa ne bayan da 'yan bindiga suka sace ɗalibai kusan 300 a Kaduna da kuma sace ɗalibai aƙalla 15 a Sokoto. Wata sanarwa da kakakin 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar a ranar Talatar ta gabata ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar nan CP Muhammad Usainu Gumel ya bayar da umarni ga kwamandojin 'yan sanda da DPO da ke faɗin jihar nan da su tsaurara tsaro a makarantu. Akan haka ne kwamishinan 'yan sanda ya umarci kwamandojin 'yan sanda da ke aiki da DPO su ƙara ƙaimi tare da mayar da hankali wurin sintiri a kewayen dukkan makarantun firamare da sakandare da ma na gaba da sakandare da ke cikin barazana a faɗin jihar nan. An ɗauki wannan matakin ne domin tabbatar da tsaro ga ɗalibai da malamai da sauran ɓangarorin ilimi a jihar nan. Manufar ƙara jami'an 'yan sanda a wannan wurare shine daƙile aikata laifuka da samar da ingantaccen yanayi mai kyau don koyo da koyarwa, kamar yadda sanarwar ta bayyana. Matsalar tsaro ta yi kamari musamman arewacin Najeriya, inda 'yan kwanakin nan 'yan bindiga suka kai hare-hare da dama. Domin ko a daren ranar Litinin da ta gabata sai da 'yan bindiga suka sace akalla mutane 61 a ƙauyen Buda da ke jihar Kaduna. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ya baiwa jami'an tsaron ƙasar nan umarni da su gaggauta kuɓutar da mutanen da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jihohin Borno da Kaduna da ke arewacin ƙasar nan. Sai dai masu shari kan sha'anin tsaro na ganin cewa muddin gwamnati ba ta tashi tsaye ba akan sha'anin tsaro a arewacin Najeriya, to zai fi ƙarfinta. Da 'yan bindigar suka mamaye dakarun ƙauyuka a arewa maso yammacin Najeriya, inda suka mamaye gurbin gwamnati da masarautun gargajiya, a wannan hali da ake ciki ba za a daɗe ba za su soma ƙwace ikon dukkanin ƙananan hukumomi. Dole gwamnatin tarayya ta ɗauki babban mataki kuma nan take domin dai magance wannan matsalar.
An gaishe da Mero. A duk lokaci irin na azumin watan Ramadana, al'umma da dama na ta'ammali da kayan masarufi wajen yin buɗe baki, to sai dai hakan wasu na neman gagarar su sakamakon tsadar kayan marmari da ake ciki. Wakiliyarmu Aisha Mustapha Shehu ta haɗa mana rahoto kan hakan.
Farashin kayan marmarin dai yayi tashin goron zabi ne a nan Kano sakamakon buƙatar su saboda zuwan azumin watan Ramadana. A kasuwannin 'Yan Kaba da Na'ibawa 'yan lemo dai da ke cikin nan jihar ta Kano sun bayyana yadda farashin ya tashi a cikin kwanaki 4, yayin da ake siyar da tufa akan ₦450 saɓanin tsohon farashin ta na ₦300. A haka na matsakaiciyar kankana ta koma ₦1,500 saɓanin 700, yayin da babba ita kuma ta koma ₦3,000 a maimakon tsohon farashin ta na ₦1,700. Yayin da ake sayar da lemo dozin shi kuma akan ₦1,000 saɓanin 700, ita kuma ayaba ta koma 2,000 a maimakon tsohon farashin ta na ₦1,200 kafin zuwan azumin, yayin da ake sayar da abarba ita kuma akan ₦800, ita kuma gwanda da ta koma 1,000 tsohon sakamakon tsohon farashin ta na 1,000 ko 700. 'Yan kasuwar dai sun danganta tashin farashin da ƙaruwar buƙatar su da kuma ƙarancin kayan. Malam Basiru wani matashi ne mai sayar da kayan marmari ya bayyana mana yadda farashin kayan ke ƙara tsada a
Farashin kankana da ana siyarwa 1,000, amma yanzu 2,000 ake saidawa. A bisa lokacin da tsada ta yi yawa, siyarwa sai lemu sai kuma da 500 ne ake sayar da dozin, amma yanzu kuma ya koma 1,000. Sai ayaba bata wuce 1,500 ba, amma yanzu za ta iya koma 3,500 zuwa 4,000. Sannan sai abarba ita farashin ta ya ƙaru har 4,000, 3,500 ana siyarwa.
Shi ma dai Malam Musa Suleiman Daurawa ya bayyana mana yadda tashin kayan marmarin ya hana shi siya a wannan azumin.
Ni yanzu dan sai kankana ko gwanda, lemo ko abin na goma ce gwandan jin sai taliya ko shinkafa. Yawa, tunda kuɗin kankana yanzu shine kuɗin shinkafa da gwangwani biyu ma a kai a yanzu haka. Saboda haka ni dan sai kankana ko gwanda ko abin nan, gwandan jin sai taliya ko shinkafa.
Shi ma dai a nashi ɓangaren wani maginanci ya bayyana mana yacce tsadar kayan bai hana shi siyan kayan marmari ba saboda sabo da aka yi da su na duk shekara.
Maganar kankana, magana ta Allah ya canja. Da muna siyan sa 1,000, 1,500. Abin da ake sayar da kankana 4,000, 3,500. To idan ni na siya, wani ba zai iya saya ba. Kuma mun yi sabo da shi ne, in an sha ruwa in ba ka sha shi ba za ka ji dai ba daɗi gaskiya. Yasa muke daurewa muke ɗan siya.
Sun kuma ƙara da cewa farashin ya ƙaru ne saboda tsadar sufuri da kuma rashin kyawun yanayi kasuwanci. Sai dai mu ce Allah ya sawaƙe ya kuma ƙara duba lamarin na ƙasar nan.
Sanninki da ƙoƙari, Indo.
Kwanaki 3 kenan tun bayan da 'yan uwan wani matashi Abba Sinaika a unguwar Ƙofar Na'isa suke zargin shugabancin 'yan vigilant da kashe musu ɗan uwa, har ma daga baya aka gano ƙwarangwal ɗin kansa a kududdufin unguwar. Daga baya 'yan bijilan sun zargi ɗaya daga cikin 'yan uwan matashin da cewar ya jagoranci 'yan daba sun afka musu a ofishinsu na unguwar. Tun wancan lokaci dai 'yan sanda suka cika hannunsa da ɗan uwan marigayin da ake zargin cewar ya gayyaci 'yan daba sun afka wa 'yan sintirin, da a yanzu haka shari'ar ma na shiga walan keluwa. Wakilinmu Abubakar Haruna Galadanci yana da ci gaban labarin.
Tun farko dai Inuwa Abubakar 'yan sintirin na unguwar ta Ƙofar Na'isa sun yi zargin cewa ya tattaro 'yan daba ne waɗanda suka afkawa ofishin nasu da sare-sare da suka har ma dai da lalata musu ofishi, lamarin da har ta kai ga an raunata wasu daga cikin 'yan sintirin unguwar, al'amarin da ya sanya bayan sun yi ƙara ga 'yan sanda a Bompai, 'yan sanda kuma suka tungume shi. To sai dai a lokacin dai da dukkan alamu a iya cewar dai baya ta riga ta haihu, musamman ma da yadda bayan an fara mai da magana, Inuwa Abubakar dai ya shaida cewa ɗan uwansa Abba da aka fi sani da ɗan Sinek yana da zargi mai ƙarfin gaske cewa 'yan bijilantin unguwar ta Ƙofar Na'isa ne suka hallaka shi, wanda a ƙarshe ma suka jefa shi a cikin kududdufi, wanda bayan sama da watanni 6 aka gano kusan gwalalinsa da kuma ƙoƙon kansa, wanda kuma zargin da suke yi cewa shine ɗauko 'yan daba suka zo ofishin babu ƙanshin gaskiya a cikinsa. To sai dai a nan ne dai kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya umarnin da a maida shari'ar kotun shari'ar musulunci da ke Post Office, wanda kuma bayan an je ne dai domin dai a bawa shi Inuwa Abubakar rantsuwa kan abin da ya kira ba shi da alaka ko kuma masaniyar waɗanda suka afka wa 'yan bijilantin da sara da suka unguwar. Iyakaci dai a kalaman bakinsa zargin su ya tabbata ne akan 'yan bijilantin da kwamandan su na abin da suke cewa shine da yaransa suka hallaka masa ɗan uwa. To sai dai daga nan dai a iya cewa a ƙarshe dai shari'a ba ta yiwu ba, aka kuma dawo da ita kotun majistirar da ke kan titin Zungeru, wanda kuma tun a wancan mako da ya gabata alƙalin kotun ya ambata cewa bayan nazartar ƙarar kotu za ta faɗi matsayarta a kan lamarin. Sai dai kasancewar abin da bai faru ba kenan, a inda kotun ta sanya sai ranar Litinin ɗin nan da ta gabata. Sai dai a ranar ma zaman kotun bai samu ba, sai a Talatar dai da ta gabata. A Talatar ma dai 'yan uwan waɗanda ake ƙara wato Inuwa Abubakar sun sake garzayawa kotun bisa umarnin kotun. To sai dai a nan ma dai an shaida cewa hukuncin bai samu ba, musamman ma dai la'akari da yadda alƙalin bai kammala rubuta hukuncin ba sai zuwa ranar Juma'a idan Allah ya kai mu. Sai dai kaɗan daga ƙorafe-ƙorafen 'yan uwan Inuwa Abubakar shine abin fa yayi musu yawa, ga mari har da tsinka jaka, an hallaka musu ɗan uwa, gashi kuma har wa yau an kama wani. Har ma dai daga bisani wasu majiyoyi suke tabbatarwa da filin ƙwaryar ƙira cewa wani babban alƙalin kotun jiha ne ya umarni da a dakatar da karanta wancan hukunci har zuwa lokacin da zai yi tunanin abin da ya ga ya dace a kan lamarin. Wataƙila dai kamar yadda waccan majiya ta ce, hakan ba zai rasa nasaba da alaƙar ubangidanci da kuma yarantaka da ke tsakani da kuma faɗuwa a gaisuwa ta waɗanda suke ƙara da kuma alaƙar su da shi Inuwa wanda ke zaman ɗan uwa ga shi marigayi Abba ɗan Sinek. Abin da ya saurare zuwa waccan rana ganin yadda lamarin zai kasance.
An gaida baban 'yan biyu, mijin mace huɗu in ji shi. Da haka dai muka kawo muku ƙarshen shirin na wannan lokaci a madadin shugaban shirin Abubakar Haruna Galadanci, sai wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, musamman ma Aisha Rabi'u Musa, sai Maryam Sa'id Tudun Wada, sai kuma yayan nasu barista Ibrahim Hassan Bako Ɗanbatta. Ni Khadija Ismail Ahmad da na gabatar da shirin a wannan rana nake cewa mu yi sahur lafiya.
Premier Radio.